Baba Suda, Sarkin Labari.
Sha'irai sun fita bikin zagayen takuta suna yaban ma'aiki, su kuma wasu ‘'yan DJ sun ɗauko kayan kiɗansu su ma sun shiga ciki suna rawar asosa. Wai bayan su ne ke yi musu ciwo, wani ɗan abu ne musu yawo.
Bayana na yi mini ciwo, bayana kamar wani ɗan abu na mini yawo.
Tabɗijan, kaji za su ɗauko magana. To, dakarun Hizba dai sun ce ba za su bari ba.
Ba dalilin da za a zo ana harka ta addini kuma a yi kiɗan asosa. Me ya haɗa asosa da addini?
A hannu guda kuma, wai a unguwarsu akwai gidan ‘'yan caca, ya fita nema ya dawo kenan kawai sai ya ga ɗansa ya ɗauko kati yana faɗin baba mu ɗan lalata.
Har katin cacen ma na gan shi a hannunsa da shi, na kama shi na dake shi, na mai da shi gida.
Shi kuwa wani da gyatumarsa ta aike shi ya kai kuɗin fulawa ya tsaya ya buga cacar.
Baban mu ce ta aike ni da kuɗin in kai kuɗin fulawa, to ni kuma kawai sai na biyo shagon, na fara buga ta 30,000 aka ci, na ƙara buga 20 aka ci, kawai na ci a buge mun duka ko zan ci.
Wani matashi da ya ƙundige yake tarin lefe a maƙota, bikin ya zo dab ana shirin za a kai kayan kenan ya gamu da masu ɓalla gida idan an tafi unguwa da ranar Allah.
Wani gida muka ga muka ɗauki kayan lefe, mu da su Zaharaddini.
Malaman jami'a sun janye yajin aiki, amma kuma wai sai dai ba su da kuɗin motar da za su je ofis ɗin.
Lallai akwai gaskiya a maganganun da yake faɗa, gaskiya ne.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki, kuma mu ma mu da shirin gaba ɗaya mun yi fitar mande ɗin. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da muka yi muku tanadi, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano da tallafin hukumar bunƙasa aikin ɗan sanda ta ƙasa NPTF ta horar da jami'anta guda 100 dabarun gudanar da aikin tsaro a lokacin zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar a nan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ƙara da cewa an koya wa 'yan sanda sabbin dabaru da kuma salon aiki cikin ƙwarewa wanda aka shafe mako guda ana bayar da bitar. Mai magana da yawun ƙungiyar SBMC ta makarantar Ciranci Primary da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano, Yunusa Idris, ya ce idan gwamnati bata ɗauki mataki cikin gaggawa ba, wasu mutane za su gine ragowar hanyar shiga makarantar guda ɗaya, baya ga yunkurin rushe gurin da ɗaliban ke alwala da kuma wasu banɗakuna, wanda hakan zai sa a rasa ƙofar shiga makarantar. Ya ƙara da cewa tsawon shekaru da gina makarantar har yanzu babu masallaci a cikinta. Zainab Aminu Bakori.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakada Abba Usman Jibril zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun wani matashi da ya ce ya ƙulle miliyoyin kuɗaɗensa ya bai wata mata ta yi masa biza ya koma Saudiya, ko ya ci shawarma da kaji da sabil. Amma ƙarshe da ya shirya ya fito ya masa ko jallabiya sai ta kai shi ƙasar Bahrain yake cin kwaki.
Matasa ya kamata a rage buri, sako daga USA Kura. Salam Baba Suda, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kai kuma matashi abin da kake nema a Saudiya ai akwai shi a Najeriya, in ji saƙon Sagir Saga yar gaya. Shi kuma saƙon Aliyu Dan Hassan cewa yake, matashi mai son tafiya ƙasar waje sai a yi hattara domin kallon kitse ake wa rogo. Saurayi kayi abin kunya, maimakon shawarma sai ka bige da garin kwaki, sako daga Umar Abdul Sani Mai Nage. Masu zuwa Saudiya da sunan aikatau sai a dage domin ga irin ta nan, sako daga Zakariya Darmanawa. To kai abokina ai ta ci kuɗinka tunda ta kai ka Bahrain, in ji saƙon Jamilu Kwa Abban Ammar.
Shi kuma saƙon Saifullahi Stam cewa yake, matashi Allah ya kiyaye gaba.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda sha'irai suka fita bikin zagayar ranar Takutaha, wato dai ranar zagayowar haihuwar sunan ma'aiki ɗan Amina ɗan Abdullahi goyon Halimatu angon Khadijatu, amma kuma sai gashi kash abin takaici. An yi zargin wasu masu kayan kiɗan DJ sun gingimo nasu gangunan da sifiku har da janareto da fiyano, da ma an mai saka ƙara sauti ya ringa babureshin yana ta jijjiga. Sun shige cikin ‘'yan takutar suna rawar asosa, abin da takaici, wai bayan su ne yake yi musu ciwo wani ɗan abu ne musu yawo, tab ijan, kaji za su ɗauko magana. Kuma ma an yi zargin a cikinsu hadda waɗanda suka yi shiga ta mata, sun sako awarwaro da murjani a wuyansu, sha'irai suna yabo su kuma suna ta girgiza, ai kuwa sai hankalin al'umma ya kai gare su, aka yi ta laliban ‘yan hizba su je su yi aikin Allah, kuma labarin yana zuwar musu, sai suka yi oba-oba. Tun da dai dama da su aka rintuma, su wajen 500 suna ƙurin Takutahar. Haka mataimakin babban kwamandan hukumar Hizban kan ayyuka na yau da kullum Malam Shehu Tasiu Ishaq ya faɗa.
To kaga wannan shine abubuwan da muke faɗa, kuma wannan aiki ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, domin abu mai kyau da abin da ya dace kowa ya san shi. Ba dalilin da za a zo ana harka ta addini kuma a yi kiɗan asosa. Me ya haɗa asosa da addini? Ai abin da muka sani a maulidin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zikiri, karatun alqur'ani, yaban manzo Allah, karanta tarihinsa, yi masa salati, wannan shine abin nan. Kuma a ciyar, a shayar, a yi sadaka, a yi zumunci, duk waɗannan su ne koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne ake yi. Wanda ya shigo da wani abu wanda ba wannan ba, to shi kuma za a mayar masa kuma daidai yadda ya wanda ya ciza a ciza, wanda kuma ya yi sama-sama shi ma a yi abin nan daidai yadda dai zai zama ba zai ƙara ba.
To bayan dai mun yi tozali da kayan kiɗan dijan a tsakar gidan shalkwatar hukumar Hizban, mun zanta da wasunsu bayan da aka riga aka yi musu wa'azi, inda wani ya ce wa'azin fa ya shige shi, don haka shi yanzu ma wata shekarar idan Allah ya kai mu zuwa zai iya koyo waƙa a sha'irai zai fito babu irin wannan waƙar ta asosa.
In Allah da za mu fito, amma ba irin wannan zami ba.
Da yaya za ku fito in Allah ya kai mu gaba?
Tawagan masu yau.
Da a ita za ku fito?
Eh.
An daina asosar?
Eh, an daina.
Wa'azin da aka yi maku kun karɓi nasihar?
A mun karɓa mana.
To gaba za a sake dawowa ko kuma a'a canja salo za a yi ko an haƙura ma?
An haƙura kawai.
Wata takuta amma ba za a fito ba?
Eh.
Me yasa?
Kawai saboda a zauna lafiya.
To ba za a haƙura da asosar bane in dai an fito sai an yi?
Kawai za a kiyaye.
Ita asosar an daina?
Shi yasa na ce ma za a kiyaye ai.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
To Hizbar dai ta ce gwara dai su bari ɗin, domin dai ita ba za ta bari ba, don kowa shekarar mai zuwa ma idan Allah ya kai mu za ta sake fitowa.
To a irin wannan Allah subhanahu wata'ala baya bari a danganta wa manzo Allah abin da bai dace ba, ba zai bari ba. Kuma alhamdulillah hukumar Hizba za ta sa kafar wando ɗaya da wanda duk aka samu yana fakewa da wannan sabga ta maulidi yana abin da bai dace ba. Duk yaron da aka gani ya yi shigar banza ko ya yi kitso ko ya yi wani ciko ko irin abubuwan ne da ake yi na rashin kirki da sallah, to sai a gyara wannan yaron. Ko kuma a ga mace ta yi wata shigar da bata dace ba sai a gyara mata. Ko a ga wata makaranta sun taho da 'yan mata ana raye-raye, to shi ma sai a gyara musu. Wannan shine abin da muka yi kuma shine abin da za mu ci gaba da yi. Kuma lallai ne dukkan al'ummar musulmi su sani cewa babu abin da ya kamata kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na murnar zagayowar haihuwarsa sama da kai biyayya da irin abin da yake yi. Amma idan ya zamana da sunan kana murna da shi kuma ka saba mishi, to wannan wace irin murna ce?
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, Wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin mu yi nisa da shalkwatar hukumar Hizbar mai ƙalallahu ƙala rasulun, bari mu kalli batun zargin gidan ‘yan caca da al'ummar yankin Kurna suka yi kuka a kai, wai ana kaɗa ta kati-kati da kuma ‘yar danƙo wala-wala ɓad gara. A nan naɗa danƙon mutum ya canka ya ɗan zira tsinke, amma daga an ja danƙon sai ka gan shi a fili ya kama gaibu an cinye shi, har ma da ‘yar zamani wadda ake yi a kwamfiyuta. Inda suka ce wai sun tare a unguwar za su ɓata musu yara su kwaikwaya. Don haka suka yi ƙorafi a hukumar Hizbar ta ƙalallahu ƙala rasulun. Har ma wani a cikinsu ya ce bayan ya fita nema ya dawo kenan, sai kawai ya ga ɗansa da katin ya ɗauko yana faɗin baba mu ɗan lalata, shi ya zata abin kirki ne.
Har katin cacen ma na gan shi a hannunsa da shi, na kama shi na dake shi, na mai da shi gida.
Kai ba za ka taya shi kuɗin kaɗa ba?
Ya zan tashi kana ta tarbiyyar ƴaƴanka da abin da za a ce, ina zancen ka zo ka tashi ku ɗan kaɗa tunda kai ba caca ka sani ba.
Wai ta danƙo ce ko ta kati ya zo da ita?
Ba wadda ba a zo da ita ba, an zo da kala-kala, an zo da wata kwamfuta, sannan kuma an zo da ta danko da kuma ta katin gaba ɗaya. Ba abin da ba a yi, ana shiga gidajenmu ma ana mana haure-haure, ana ko ni nan so uku ana haura min, ana ƙyauren gidana ma an sace shi.
To wai ashe har akwai wata waƙa da ake musu.
Dan caca ɓarawo ne, kuma a lungun na suke cincirin do gidana biyu a lungun nan, ba dama in fita in ce zan ba gida.
Wannan dai ba ɓarayin ba ne ba tunda ba a gansu ba.
A'a, to ai ɓarawo da kaya shine ɓarawo, dan da na riƙe mutum da shaidar da kayana, to kowaye gatansa a Kano zan bibiyi haƙina.
To wani daga cikin ‘yan cacan dai ya ce, gyatumarsa ce ma shi ta aike shi ya kai kuɗin fulawa, amma ya tsaya wajen ‘yan cacar ya kuma buga aka cinye, ƙarshe ya tafi gidan kurkuku, kaji ta ja masa. Don haka ya ce shi ma yana goyon bayan a tashe su ɗin tun da dai yanzu ya riga ya daina, ya gane kuskurensa.
Baban mu ce ta aike ni da kuɗin in kai kuɗin fulawa, to ni kuma kawai sai na biyo shagon, na fara buga ta 30,000 aka ci, na ƙara buga 20 aka ci, kawai na ci a buge mun duka ko zan ci. Ƙarshe dai kuɗin suka dawoma, kawai na tafi Lagos. Ni an ɗaure ni ma, na je bursin ne sati 3.
Hau ka ce kai ma ɗan cacan ne.
Cikakke ma wallahi, amma a tashe su na daina.
Yanzu me fatan ka?
Fata na Allah ya sa mu daina, amma burin mu mu dai a tashe su.
Au ba za ka ba ka daina ɗin ba kenan.
Eh?
Yanzu ba ka daina ba.
To a inda suna nan ba za a daina ba, mai gida, inda suna nan fa ba za a daina ba.
Ba ce hukunci ya fara ta kanka.
To ai nan dai laifi na aikata, ai a fara ta kaina, a shirye nake, amma dai buri na, babban buri na a tashe su.
To wani dai da ake zargin shi ne kartage uban ‘yan cacan ya magantu, inda ya ce su fa ba caca suke ba wai lotari kawai suke.
Wannan korafi ba caca ba ne, lottery ne. Ko muna da takardu daga federal government wani ya ba mu dama ko ina a garin Nigeria. Kuma a nan Kano muna yi shi ba neman rigima, muna da takardu wani ya ba mu daga commerce industry. Mun yi registration akan business din mu. Kuma duk ina shaguna muna biya local government na haraji local government, haraji na Kano State Internal Revenue. Kuma muna yi sana'a mu akan doka. Doka mu ya fara daga wani sai zo sana'a da mu daga shekara 18 zuwa sama. Ba mu yonda yara kanana.
Sun ce wai taken gurin kala-kala, wai ma'ana ba iri ɗaya ake ba.
Wani an gaya maka kala-kala, su ne suna fada wannan suna, ba suna abun ba ne. Lottery bet ne, an ce lottery bet ne, kun zo ni sai ka duba akan television sai ka gan Chelsea da Arsenal ana kalau. Amma ni kalon shi ba da kuri ba ne, kyauta ne, duk wani ya zo ya buga, ya buga akan ya buga ka zo na ka ga abun kaci.
Sun ce wai taken gurin kala-kala, wai ma'ana ba iri ɗaya ake ba.
Wani an gaya maka kala-kala, su ne suna fada wannan suna, ba suna abun ba ne. Lottery bet ne, an ce lottery bet ne, kun zo ni sai ka duba akan television sai ka gan Chelsea da Arsenal ana kalau. Amma ni kalon shi ba da kuri ba ne, kyauta ne, duk wani ya zo ya buga, ya buga akan ya buga ka zo na ka ga abun kaci.
To muna dakon martanin hukumar Hizbar dai a kan batun, tun da dai yanzu suna bincike ne da tattaro bayanai kafin su ɗau mataki na gaba. To a nan kuma wani matashi ne ya ƙundige yake tarin lefe a maƙota, bayan kuma an riga an saka rana biki ya kusan zuwa ana shirin za a kai kayan lefen.
Sai tsautsayi da ƙaddara suka sa ya gamu da masu ɓalla gida idan an tafi unguwa da ranar Allah suka kwashe lefan. Allah sarki. To, amma fa sai dai su ma sun karo da aikin fiya-fiya mai kashe ƙwari. Kwamandan ‘yan bijilante na yankin unguwa uku ‘yan awaki inda aka yi zargin sun yi ɗan halin har cikin gida, kamar dai yadda jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa Allah ne ya taimaki su su fiya-fiyan suka kama.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a muka samu muka kama su da rana sun balla wani gida, matan gidan ba sa nan, suka shiga suka ɗauki atamfofi na kayan lefe, kuma sun haɗu ne ma har da wani yaro da ya san sirrin gidan wanda ɗan uwa ne ma wurin mai gidan. Suka zo suka haɗu suka yi amfani da wani mukulli suka buɗe gidan, suka shiga suka balla ɗaki suka ɗauki kayan lefe a cikin gidan da wani yake tarawa. Kuma Allah ya ba mu nasara mun kama su, mun samu guda ɗaya.
Saifullahi.
Saifullahi, kai ɗan ina ne?
Tisha ma.
Me kai aka kawo ka nan?
Wani gida muka yi muka ɗauki kayan lefe.
Kai da suwa?
Mu da su Zaharaddini.
Su suna ina su Zaharaddini?
Sun gudu.
Za kuma mu tattara su mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda. Allah kuma ya kare mu, Allah kuma ya shirya.
To mu ma mun ce Allah ya shirya ɗin amin fiya-fiya, kuma yanzu sai batun yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar nan ASUU da suka riƙa suka janye. To, amma fa sai dai shugabansu Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce wai ba su da kuɗin motar zuwa ofis ɗin. Tabɗijan, ka ji babbar magana. Malamin jami'a guda su farfesa, amma babu ko kuɗin motar haya da za a hau a je ofis ɗin. Shi ya sa ma Salma Hamisu Musa ta tuntuɓi shugaban malaman jami'ar na Yusuf Maitama Sule a nan Kano, don jin ko da gaske ne ba su da kuɗin motar hayar da za su hau su je ofis ɗin?
Wannan magana da shugabanmu yake faɗa gaskiya ne, ma'aikatanmu lallai sun samu damuwa, kuma ba wai ma'aikatanmu ba, babu wani ma, babu wasu ma'aikata ma da za su iya jure irin wannan azabtarwa da gwamnatin tarayya ta yi mana a duk Najeriya. Ba wanda zai iya zama wata 7 ba tare da albashi ba. To saboda haka lallai akwai gaskiya a maganganun da yake faɗa, gaskiya ne. Wasu daga cikin malaman mai yanzu in ka ce masu taso daga garin da suke su zo wurin aikin, zai zamto musu wani abu wanda yake mai wahala.
To, a wani ra'ayoyin ɗaliban jami'a a nan Kano da jakadun su da Hafsat Sani Isa da Halima Adam Ahmad suka jiyo mana. Ɗaliban sun ce malaman jami'ar su daure dai kawai su koma ɗin, su kuma in dai suka koma ɗin to ko gidauniya ce za su yi musu su ringa yin karo-karo su haɗa musu kuɗin motar hayar zuwa ofis ɗin.
Mu za mu yi ƙungiyar mu ta mace kanmu wanda za a ce za mu ringa haɗa kuɗi kamar duk sati muna taimakawa malaman mu su ringa ɗan transport ko su ringa ɗan samun wani abu wanda su karin kansu za su ji suna da confidence ɗin za su iya koya mana abu ba tare da jin kunya ko jin tsoro ba.
To zan iya tallafawa malamai na saboda in har ba su zo sun koyar da mu ba, in ban taimaka musu taimaka musu, an ma mun samu wani naƙasu daga cikin abin da za mu ɗauka a ranar.
To jami'ar Bayero dai da ke a nan Kano, cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun mataimakin shugaban sashen hulɗa da jama'a na jami'ar Lamara Garba ta ce, ita a Litinin ɗinnan mai kamawa za ta koma aiki. Kaga kenan su wataƙila suna da kuɗin motarsu ba sai ɗalibai sun yi karo-karo ba. Mun tafi wajen Bakori, mu ji rahoton batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta kuma ashe ma har da batun yajin aikin na jami'a.
Labarin da shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar nan Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce mambobin ƙungiyar za su fuskanci wahala wajen komawansu jami'o'insu a ranar Litinin saboda ba su da kuɗin mota na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Shugaban na ASUU ya bayyana hakan ne a jiya a lokacin da yake hira da gidan talabijin na Channels. Osodeke ya ce a lokutan baya ana ba su gidaje a cikin jami'o'i wanda hakan ke taimaka musu suke karasawa ajujuwa da kafa domin bawa ɗalibai darussa, amma a yanzu samun gidaje cikin makarantu yana ba su wahala, shi yasa da yawansu suke samun ɗakuna a waje. Ya ce kuma yanzu da suka shafe watanni 8 ba Ba tare da albashi ba, komawansu zai yi wahala saboda ba su da kuɗin mota. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, haba ku kuma ku ce kaza ku ce kaza, yanzu kuma ta wannan kuka bullo, to gaskiya ba ku shirya komawa ba. Wasu kuma na cewa gaskiya dai kuɗin mota ba ya hana ku komawa ba. Labarinmu na gaba kuma rahoton da ke nuna cewa wasu 'yan daba sun farma magoya bayan jam'iyyar PDP a Ranches Beach Stadium da ke Kaduna, wurin gangamin taron ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya tabbatar da faruwar lamarin a wani rubutu da ya saki a shafinsa na dandalin Facebook a yau. Atiku ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya umarci sauran jam'iyyun su dakatar da mambobinsu daga yunkurin yamutsa hazo a wasu tarukan. Wannan labari na ta yawo, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya bai kamata ba, mutane abin da kuke yi babu adalci. Idan mutane sun je taron su ku rinka barin su suna karasawa suna faɗan abin da suke son su faɗa. Wasu kuma na cewa to tun yanzu an fara, to Allah ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda dambarwar da ke tsakanin Hannatu Bashir da Jarumi Ali Nuhu. Jarumi Ali Nuhu ya maka Hannatu Bashir a kotu saboda ikirarin da ya cewa Hannatu Bashir ta yi mai rashin kunya bayan ta gayyace shi da ya fito a wani shiri da take gudanarwa, amma Ali Nuhu bai amsa gayyatar ba. Daga baya sai ta tura mai gajeren sako inda shi kuma Ali Nuhu ya ce ta yi mai wulakanci, har abin ya tunzura shi ya maka ta a kotu. Hannatu Bashir daga baya ta fito ta mai da martani da cewa ai ba Ali Nuhu ne ya kamata ma ya maka ta a kotu, ita ne ya kamata ta kai shi kotu saboda bata mata lokaci da yayi. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu akai suna cewa su ba su ga abin kaiwa kotu ba, wasu kuma na cewa sai dai in dama akwai wata a ƙasa. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun su kuwa shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.